Assalamu alaikum wa rahmatullah. Food Earners members, wannan shine cikakken bayani akan kowane mataki tun daga feeder stage zuwa stage 5 har ma infinity. Ina so ku saurara ku ji. Kamfanin nan suna biya hanya biyu. Kuɗi kake so kamfani su biya ka, ko kuma kayan abinci kake so kamfani su aika maka? Kamfani suna tura kayan abinci nationwide, ko ina a Najeriya. So da Allah ku saurara ku ji yadda kowane mataki yake da kuma yadda zaka je kowane mataki tun daga feeder stage har zuwa 5, stage 5. So ku tsaya ku ji. Feeder stage, da kayi rajista da ₦1,000, ana so ka kawo mutum uku. In ba za ka iya kawo mutum uku ba, wannan business ba naka ba ne. Wannan shine bayani na gaskiya. So kana rajista sai ka kawo mutum uku, kamfani za ta tura maka ₦1,000 cikin 24 hours, wato ka gama aikinka. Feeder stage ɗinka ya cika, yanzu kamfani za su ɗauke ka su tura ka stage 1. To stage 1 ɗin nan kaga za ka yi aiki ne sannan kamfani ta biya ka. Kamar yadda da ka zo kasa ₦1,000 ɗinka ka gayyaci mutum uku, kaga ka yi aiki kenan, ka yi aiki. Sai da ka gayyaci mutum uku sai kamfani ta tura maka 1,000 cikin 24 hours. So wannan mutane uku kuma kowannen su zai kawo mutum uku uku, zaka ga mutum tara sun bayyana a ƙasa kamar yadda kuke kallo akan wannan bidiyo. So wannan mutum tara da suke ƙasa, kowannen su sai ya je ya kawo mutum uku uku. Abinda nake so ku lissafa shine za ku ga mutum 12 sun zo ƙarƙashin ka, kai ga ka can a sama, kai ne na 13. To wannan 12n sai ka karanta da kyau, kaga kowa ya je stage 1, stage 1 kamar kai, stage 1 so 12. To shine ka gama da wannan stage 1 ɗinka, yanzu za a tura ka stage 2. Kaga ka gama aikin stage 1. Stage 1 ɗin nan shine kamfani za su tura maka ₦6,500 cikin 24 hours. Allah ya sa mun fahimta. Wannan taran sai sun kawo uku uku ɗinsu, kowanne ɗaya daga cikinsu. Ina fatar an fahimta. So za mu je stage 2. Yaya ake zuwa stage 2? Shine idan ka je stage 2 ɗin nan, mutum 12n nan za su biyo ka, sai kowa an nuna mai stage 2, stage 2, su 12. Mutum 12 su ne za su biyo ka a stage 2. Kai kuma sai a ɗauke ka a tura 3 saboda ka ƙara aikin ka na stage 2. Yanzu za a biya ka aikin da ka ƙare na stage 2. To bakin stage 2 nan ne kamfani ta yadda kai member idan kana buƙatar kuɗinka 40,000 a tura ma cikin 24 hours, ko kuma ka ce kayan abinci kake so, suna turawa a ko'ina a faɗin Najeriya. So a nan wurin mutum 12 duka sun je stage 2, kai kuma za a tura ka 3. Yanzu ka gama 2, ka gama aikin kenan, za a biya ka ko? So shine kamfani za ta tura maka ₦40,000, ko kuma ka ce kayan abinci kake so cikin 24 hours ɗin. Kamun 24 hours za ka turo da ID ɗinka. Akwai number masu kamfani a cikin account ɗinka, in ka shiga za ka ganta. Ka tura musu ka ce ka cike stage ɗinka, don haka kayan abinci kake so ba kuɗi ba. So wannan stage 2 ɗin, abubuwan da kamfani suke badawa shine akwai gwangwanin kifi guda ɗaya, sai 25 kg na shinkafa, sai kuma 400 gram na sachet ɗin Milo, akwai kuma lita guda na man gyaɗa, akwai kuma Golden Morn, akwai carton na Indomie, akwai kuma kifin sardine guda ɗaya, akwai carton guda na spaghetti, akwai kuma 500 gram na sachet ɗin Milo, akwai kuma sachet ɗin Maggi, akwai na gishiri. So wannan su ne za a baka idan baka so a tura ma 40,000 a stage 1 ɗinka. So yanzu wannan stage 1 ɗin 40,000 ne ko za a tura ka stage 3. To in ka zo stage 3, ya za ka yi aikin stage 3 a biya ka? Shine wannan mutum 12 su ne dai hallau za su biyo ka, kowa sai ya je 3 3 3 3. Ka gama aikin ka na stage 3, kamfani za ta tura ka 4, wato ka je can ka yi aiki shi ma a biya ka. To yanzu za a biya ka stage 3 shine ₦150,000 ko kuma kayan abinci, duk wanda kake so kai ne za ka yi magana. So stage 3 ɗin nan mutum 12 duka sun zo 3, kai kuma ka je 4. Don hakan ga yanzu ka gama aikin 3, shine za a baka 150 ko kayan abinci kamar haka. Akwai 50 kg na buhun shinkafa, akwai 500 gram na sachet ɗin Milo, akwai kuma 2 liters na man gyaɗa, akwai kuma Big Golden Morn babba kenan, akwai kuma carton ɗin Indomie guda ɗaya, akwai carton na sardine wato kifin gwangwani Geisha, akwai kuma carton na taliya kwali ɗaya, akwai kuma kwali ɗaya na tumatiri, akwai kuma 500 gram na sachet ɗin Milo, akwai buhu ɗan buhun na Semovita. Bayan haka sai kuma abubuwan da kamfani suke ƙara ma da su bukatan ka ce shi kuma shine akwai freezer, akwai plasma TV, akwai washing machine, akwai generator, sai kuma gas oven. Wannan ko a baka kuɗin ka 150 ko kuma wannan kayan da muka lissafa. Sai kuma mataki na huɗu. Mataki na huɗu, yanzu kana can ciki, so ake ka yi aikin sai a biya ka. Kaga ga four kan an nuna ma, amma baka yi aikin ta ba. Don hakan ga sai wannan mutum 12 sun biyo ka a wannan matakin da kake na 4. Su 12 suna zuwa nan, to sai a ɗauke ka a cilla 5, saboda yanzu ka gama aikin ka na 4. Don hakan ga mataki na huɗu shine za a baka 9,500,000, 9,500,000. Akwai kuma kyautar mota. So Wannan kuma idan ka bukata kuɗin a sauya su zuwa a baka kayan abinci, wannan ra'ayinka ne. Kayan abinci za a baka na kusan 500,000, akwai plasma TV, akwai kuma AC, wato air conditioner, sai kuma akwai kuɗin mai ma da suke basuwa ga motar nan da aka baka, 100,000 da za ka sha mai, sai kuma a ƙara baka ₦250,000 saboda kai wasu abubuwa na taimako, da kuma ƙarin kayan abinci na 150,000 na wata 6. So wannan shine kayan da ake badawa. Sai kuma mataki na biyar, tunda yanzu ka shiga mataki na biyar, aikin za ka yi don ka samu wannan kuɗin na mataki na biyar, stage 5 kenan. Stage 5, aikin da za ka yi shine wannan mutane 12 da suke ƙarƙashin ka a can stage 4 duka za su biyo ka a stage 5. Suna zuwa nan, shikenan ka yi qualifying, kamfani za su baka ₦55 miliyan cikin 24 hours za a baka. Akwai kuma kyautar mota sabuwa ta kimanin miliyan 20, sai kuma cash da za a baka ₦10 miliyan, da kayan abinci na 800,000, sai kuma gida na miliyan 20, sai kuma tafiya ƙasashen waje wadda za a kashe 700,000, da kuma allowance ɗan kuɗin da za ka sa aljihunka 350,000, sai kuma system computer haka ta miliyan 1, sai kuma kuɗi na kula da motar ka 700,000 da mai da sauransu wadda aka baka kyauta. Sai kuma a baka project kyauta na kuɗi, kamar misali a ce zaka gina borehole ko kuma ka taimaka ma mabukata. Zaɓin ka ne wannan, zaɓin ka ne. So shine ko taimakon yara 'yan makaranta ₦1,500,000, wannan duka ƙari ne daga kamfani. So akwai kuma ƙarin kayan abinci da kamfani za su baka na 100,000 har wata 12. To daga wannan matakin shine fa abin da yake kai na mataki na biyar, mataki na ƙarshe. So akwai kuma infinity. Infinity stage shine wannan mutum 12n da suka biyo ka stage 5, su ma duk lokacin da wani ya ƙara aikin shi na stage 5 ɗin ya zo matakin da kake, su 12 shine kowane mutum ɗaya idan har ya zo wannan matakin, kana da ₦4 miliyan akan duk wanda ya shigo wannan stage 5 ɗin, kana da ₦4 miliyan. So wannan shine cikakken bayani a yadda wannan tsarin na kamfanin yake. Allah Ubangiji ya sa mun fahimta, amin. Fatan alkhairi a gare mu baki ɗaya. Don Allah kar a manta da danna subscribing a wannan channel tamu da kuma like. Wannan shine alfarma da nake nema gare ku. Fatan alkhairi, a tura yan uwa amfana.